Mutane da yawa suna ganin babban aikin namiji shine ya kawo kuɗi kawai, amma shin wannan kaɗai ya isa? Ka biyo ni domin ka ji yadda abin yake. Wato, menene babban aikin namiji a cikin iyali? Namiji shine ginshiƙin iyali, amma kuma jagoranci baya nufin baya ba da umarni kawai. Iya umarni ne kawai, ba haka ake nufi ba. Yana nufin ɗaukar alhaki, nuna adalci da kuma kula da waɗanda Allah ya bashi amanarsu. Babban aikin namiji shine ya yi ƙoƙarin samar wa iyalinsa abin da suke buƙata gwargwadon ƙarfinsa ta hanyar halal. Haka kuma ya kasance mai tausayi, mai haƙuri, mai sauraro kuma mai nuna ƙauna da kuma girmamawa ga matarsa da 'ya'yansa. Namiji nagari ya zama abin koyi ga iyalinsa ta hanyar kyakkyawar ɗabi'u, gaskiya, riƙon amana da kuma tarbiyya. Yana warware matsaloli cikin hikima, ba wai da fushi ko kuma tashin hankali ba. Hakan yana ƙoƙarin ƙarfafa musu zaman lafiya da haɗin kai a cikin gidajensa. Iyali ba sa buƙatar kuɗi kaɗai, suna buƙatar lokaci, kulawa, shawarwari, ƙarfafawa da kasancewa uba mai nagarta. Yara suna koyon abubuwa ne da yawa daga abin da suka ga iyayensu suke yi. Saboda haka namiji mai nasara ba wai wanda ya tara dukiya ne kawai ba, amma wanda ya bar kyakkyawan tarihi a zuciyar matarsa da 'ya'yansa ta hanyar kulawa, adalci da kyakkyawan mu'amala. Kai fa, a naka ganin, me kake ganin ya kamata namiji ya dinga yi domin ya kula da iyalinsa? Shin samar da kuɗi ne kawai ko ko akwai wasu abubuwa wanda suka fi haka? Duk wanda yake so ya min bayani a comment section. Na gode, ni ce taku kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode. Lokaci baya jiran kowa. Shekara 30 ba ta sa mutum ya zama mai nasara kai tsaye. Amma idan ka fara gina rayuwarka tun da wuri, za ka rage nadamar gobe. Ka biyo ni domin ka ji waɗannan abubuwa guda 30 da nake so ka ji su da kyau domin za su amfane ka. Kafin ka wuce shekara 30, ka yi ƙoƙari ka mallaki waɗannan abubuwa guda 20 da zan lissafa maka. Mutane da yawa suna ɗaukar shekaru 20 zuwa 30 a matsayin lokaci da ake gina rayuwa. Wannan lokaci ne na neman ilimi, koyon sana'a da kuma tara ƙwarare da kuma shirya komai da komai. Duk da cewa rayuwar kowa ta bambanta, akwai wasu abubuwan da ya dace mutum ya yi ƙoƙarin samu kafin ya kai shekara 30 domin su zama shine ginshiƙin rayuwarsa. Kyakkyawar alaƙa da Allah, wannan shine ginshiƙin rayuwa. Ka dage wajen ibada, ka aikata alkhairi. Ilimi da ƙwarewar sana'a. Ilimi ko sana'a su ne manyan makaman dogaro da kai. Tsayayyen hanya samun kuɗi na ta halal, ko aiki ne ko kasuwanci ne, ka kasance kana da abin dogaro. Sai ƙwarewar adana kuɗi. Wato kada ka kashe duk abin da ka samu a lokaci guda ɗaya. Ka zama mai tattali wanda zai samu abin da zai rufa masa asiri nan gaba. Sai kuma tsarin rayuwa. Ka san inda kake son kai kanka cikin shekaru masu zuwa. Aminan kirki, abokai nagari suna taimaka maka ka ci gaba, ba wai su jawo maka baya ba. Kyakkyawan suna, mutunci da amana sun fi dukiya daraja. Girmama iyaye, ka yi iya ƙoƙarinka wajen faranta musu rai. Kula da lafiyarka, cin abinci mai kyau, motsa jiki da kuma isasshen hutu suna da mahimmanci sosai a rayuwar ɗan adam. Sai ƙwarewar magana da mutane, mu'amala mai kyau tana buɗe ƙofofin rayuwa masu yawa. Sai riƙon amana, ka zama mutum na mutane wanda za su yarda da shi, wanda za su amince da kai. Sai kuma sarrafa fushi. Fushi na iya rusa abin da aka gina cikin shekaru da dama. Kula da lokaci, lokaci zai iya wucewa, ba lalle ne ya dawo ba. Idan har ka kula da lokaci, to za ka ji daɗin rayuwarka. Don haka ka dinga wasu abubuwan wanda za su dinga kawo maka ideas na abubuwa da za ka yi a nan gaba. Koyon jure gazawa. Gazawa ba wai ƙarshen rayuwa ba ce ba, a'a, darasi ce. Duk abin da ka gani a rayuwa akwai ƙalubale. So idan har ka yi haƙuri, ka jajirce, to za ka wuce kowane irin ƙalubale da Allah ya ɗora maka. Maimakon mutane, wato taimakon mutane kyakkyawa tana gina mutunci da kuma albarka a cikin rayuwarka. Kaucewa mummunan ɗabi'a, gujewa halaye na wanda ba su da kyau, ko kuma ka ce za ka lalata halinka saboda kawai ka ga ka burge wasu.
Sai ƙarfafa dangantakarka da iyalinka. Iyali su ne tushen ƙarfi a lokuta masu wahala. Kwanciyar hankali, ka guje wa rayuwarka abin da za ka je ka shiga damuwa saboda kawai ka nuna wa mutane cewa kai wani ne. Burin da kake aikata a kai, ka kasance kana da mafarki da kuma shirin cimma burinka na alkhairi. Kada ka matsa wa kanka lamba idan har ka cimma komai kafin shekara 30. Nasarar rayuwa ba ta tsare maka ko kuma ta hana ka zuwa lokaci da kake so ba. Wasu suna yin nasara ne tun suna ƙanana, wasu kuma sai daga baya. Muhimmin abu shine ka ci gaba da koyo, ka yi aiki tuƙuru, ka gyara kuskurenka da kake yi, kuma kada ka daina ƙoƙari inganta rayuwarka. Na gode, ni ce Khadija Mustapha. Ka yi tunani, an baka zaɓi guda biyu ko kuma guda ɗaya kawai. Kuɗi marasa iyaka amma babu kwanciyar hankali, ko kuma rayuwa mai sauƙi amma cike da nutsuwa da kuma farin ciki. Wanne ka zaɓa? Ka biyo ni domin ka ji su. Shin kuɗi ne ke kawo farin ciki ko kwanciyar hankali? Abin da nake so a gane kenan. Ku biyo ni domin ku ji yadda cikakken abin yake. Wato wannan tambaya ce da aka daɗe tana jawo muhawara tsakanin mutane. Wasu suna cewa idan kana da kuɗi komai zai zo maka da sauƙi. Wasu kuma suna cewa ko kana da miliyoyin kuɗi, idan zuciyarka ba ta samun nutsuwa, ba za ta taɓa samun jin daɗin rayuwa ba. To a ina gaskiyar take? Babu shakka kuɗi na da matuƙar muhimmanci, da su ake biyan kuɗin abinci, magani, makaranta, haya da kuma abubuwan da ake buƙata a yau da kullum. Rashin kuɗi kan sa mutum ya shiga damuwa, ya kasa biyan buƙatun iyalansa, kuma wani lokaci har ma ana rasa mutunci saboda talauci. Wannan ya sa mutane da yawa suke ganin kuɗi su ne tushen farin ciki. Amma idan muka zurfafa tunani, za mu ga cewa ba kowane mai kuɗi ba ne yake rayuwa cikin farin ciki. Akwai masu arziki da suke fama da rashin bacci saboda damuwa. Wasu suna tsayuwa cikin tsawon lokaci cikin maƙiya, kullum suna cikin tsoro, sata ko kuma rashin dukiyarsu. Wasu kuma suna da tarin kuɗi amma kuma babu lafiya, babu zaman lafiya a gida, babu amana, babu aminan da suke ƙaunarsu tsakani da Allah. Wannan yana nuna cewa kuɗi kaɗai ba sa wadatar rayuwar mutum a yanzu. A gefe guda kuma akwai mutane masu ƙaramin ƙarfi amma kuma suna rayuwa cikin annashuwa. Suna cin abin da Allah ya hore musu kuma suna gode masa. Suna zaune lafiya da iyalansu kuma suna kwanciya cikin nutsuwa da kuma samun kwanciyar hankali. Domin ba wai lallai sai suna da motocin alfarma ba ko kuma gidajen alfarma sannan za ka samu kwanciyar hankali. Duk waɗannan abubuwan zai iya zuwa ya kuma wuce. Kwanciyar hankali ba wai a kasuwa ake sayan sa ba, ba a banki ake zuwa a bayar da ita ba, kuma ba girman asusu banki ba ne yake tabbatar cewa kai kana da nutsuwa. Tana zuwa ne daga tsarin zuciyarka, imani, halacci da kuma abin da mutum yake yi da kuma kyakkyawan mu'amalarsa da mutane da kuma gamsuwa da abin da Allah ya ba shi. Mutane da yawa suna wahala da kansu wajen neman kuɗi har ma su manta da lafiyarsu, iyalansu da kuma ibadansu. Wasu suna shiga haramtacciyar hanyoyi saboda kawai su samu dukiya, su ma a ce su ma ga su nan suna da abin arziki. Wato idan kuka yi la'akari, so da yawa shi yasa ake rasa daraja saboda wajen neman kuɗi, lafiya, mutunci, aminci da kuma kwanciyar hankali. A irin wannan lokaci ne mutum zai fahimci cewa ba duk abin da kuɗi ke iya siya ba ne yake da muhimmanci. Haka kuma akwai abubuwa masu daraja da kuɗi ba zai iya siyan su ba. Ba sa iya saya masa ƙauna ta gaskiya daga zuciyar wanda yake so, ko kuma ya siya masa iyaye nagari idan har ya rasa su. Ba sai iya saya maka lafiya idan Allah bai zo, idan Allah bai kawo maka lafiya ba, haka za ka yi ta fama kana kashe kuɗinka shekaru da dama. Ajalinka idan ya zo dole sai ka tafi. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Duk wanda ya ji daɗin bidiyon nan nawa ya share saboda wasu masu amfana. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.
Ina da tambayoyi guda 20 masu tayar da tunani game da rayuwar mutum a yau.
Wato idan yau ce rana ta ƙarshe a rayuwarka, me za ka fi yin nadama a kai? Kana rayuwa ne domin burinka ko kuma kana yin rayuwa ne saboda ka faranta ma wasu mutanen? Menene abin da ya fi muhimmanci da ka taɓa rasa wanda ya koya maka babban darasi? Shin kana amfani da lokaci yadda zai amfani rayuwarka ne nan gaba? Waɗanne mutane ne suke da tasiri a rayuwarka, kuma tasirin nasu yana gina ka ne ko kuma yana rushe ka? Idan aka baka damar gyara kuskurenka guda ɗaya a rayuwarka, wanne ne za ka zaɓa? Shin kana da yawan godiya wa Allah saboda abin da kake da shi, ko kana nan kana mai da hankalinka kan abin da wasu suke da shi? Me yasa kake son ka yi nasara, kuma wa zai amfana da nasarar taka idan ka yi shi? Shin kana yafe wa waɗanda suka cuce ka ne, ko kuma kana ci gaba da ɗaukar fushi a cikin zuciyarka? Menene kyakkyawan abin da mutane za su tuna da kai bayan baka nan? Kana kashe lokacinka ne wajen gina rayuwarka ko kuma kana wajen kallon yadda wasu suke rayuwa? Shin kana kula da iyayenka ne da danginka yadda ya kamata? Wani buri ne ka daɗe kana jinkirta saboda tsoro ko kuma kasala? Shin kana ƙoƙarin zama mutumin alkhairi ko kuma wanda yake ajiya? Waɗanne halaye ne kake da su da ya kamata ka canza kafin ka jawo kanka matsala? Kana yin ayyukan alkhairi ne saboda Allah ko kuma kana yi ne saboda ka burge mutane? Menene mafi girman darasi da jarabawar rayuwa da ta koya maka? Shin kana shirya wa lahirarka kamar yadda kake shirya wa duniyarka? Idan aka baka dama ka sake fara rayuwa, me za ka yi daban wanda ba shi ne kake yi a yanzu ba?